Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinatu ta rubuta, ni kuma naku a kodayaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan mai karatu bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Mu'azzam gyaɗa kai ya yi a hankali ya ce, "Mami, har da pancake za ki min, kuma da Nutella zan ci." Ta yi dariya, "To autana, sai me za a maka kuma?" Shiru ya yi tare da ɗaga idanun shi sama, ya sa ɗayan hannun shi a kumatu alamun yana tunanin, kafin can jimawa ya ce, "Yauwa mami, ki min har da zoɓon kinnan mai ɗan karen daɗi." Ta ce, "Insha Allah son, yanzu dai ku je gida ku huta. In ka tuna da duk wani abu da kake so in dafa ma, you should call me, ka ji?" Ya ce, "Okay mami." Murmushi ta yi tare da ɗan share ƙwallarta da ke zuba daga gefen idanunta, kafin Mu'azzam ya miƙa ma mami wayar ya mata godiya, sannan suka yi sallama. Haka suka ɗunguma suka tafi hotel ɗin baki ɗayansu, yayin da Daddy ke gode ma Allah da ya yi solving problem ɗinsu cikin sauƙi. Wuraren ƙarfe 11 na dare, gaba ɗaya ƙannenta sun yi bacci. Ita kaɗai ke ta juye-juye tana tunanin kowane hali mahaifinsu ke ciki, oho. Gashi shi ba waya ba, bare ta kira shi ta ji ina yake. Ɗazu da take dawowa daga wurin aiki ma, sai da ta bi ta shagon da ya saba zama ta tambaya, amma all they did was insult her, wanda hakan ya sa ta gane cewa ba su da masaniya akan inda mahaifin nata yake. Tana nan tana tararradin abin da ta ji kamar motsin mutum jikin labulen ƙofar tasu. Don dama ba a kai ga rufewa ba, tunda suna cikin hira ne bacci ya kwashe sauran ƙannen nata. Duban ƙofar ta yi tana mamakin wane ne ya kawo a irin wannan lokacin. Duba da yanayin garin Damaturu, duk inda 9 zuwa 10 ta yi, to kowa gidan shi yake shigewa ya zauna tare da iyalansa, sabida curfew ɗin da aka sa. Don gwanda irin 'yan iskan unguwar nan ma sukan jima har sai folisawa sun zo sun kore su. Malam Ahmadu ne ya shigo cikin gida ba tare da ya yi sallama ba. Da fari ba ta gane shi ba, sai da ya matso kusa da cikin sauri ta tashi tana ƙare mishi kallo, saboda ganin yau ɗin bai zo gida a buge ba kamar kullum. Wucewa ya ciki ba tare da ya ce mata uffam ba. Limshe idanunta ta yi yayin da bata san sanda wasu hawaye suka zubo daga idanunta ba. For many years, ko ma ta ce tunda ta yi wayo, yau ne rana ta farko da ta ga mahaifin nata ya shigo gida da daddare in his normal state. Hakan yana nufin cewar akwai ci gaba ko me. Tashi ta yi a hankali saboda kada ta tashi sauran ƙannen nata, sannan ta wuce kicin ta zuba mai sauran abincin da ke cikin tukunya. Ta ɗauko kwanon silba ta cika shi da ruwa na sha daga randarsu, sannan ta nufi cikin gidan. A ɗaki ta same shi ya zauna bakin katifarsa ya yi shiru kamar wani mara lafiya. Ajiye kwanon abincin da ruwan ta yi, sannan ta ce, "Ga abincinka, Abba." Bai kula ta ba, ita ma daman ba ta yi tsammanin samun amsa daga gare shi ba, saboda yanayin da ta gan shi. Saboda yanayin da ta gan shi ma is okay for her. Juyawa ta yi da niyyar fita, har ta kai bakin ƙofa kuma sai ta tsaya ta juyo ta dube shi a hankali ta ce, "Na gode."
Na gode Baba, na gode Abba da kai ƙoƙarin kare ni a wancan ranar. Duk da rashin yardar da ka min da kuma zargina da ka yi ya min ciwo. Amma ina son ka sani cewa na yi matuƙar farin ciki. A taƙaice na ji cewa at least na ji feeling da kowace 'ya take ji yayin da iyayenta suka tsaya mata ranar. Wannan shi ne karo na farko a wannan ranar na ji cewa even though you are responsible, but still you are still our guardian. Ba za ka taɓa bari mu cutu ba in dai kana guri. Juyawa ta yi ta fice tana share hawayenta. Ranar ba ta samu wani isasshen bacci ba don ta jima tana tunane-tunane kafin baccin ya yi awon gaba da ita. Haka da asuba tana idar da sallah ba ta koma bacci ba sai ma shirin fita ofis da ta fara yi. 6:30 ta bar gidan bayan ta sanar da ƙannenta cewa tana da ayyukan yi ne a ofis ɗin. A hanya ta tsaya ta sayi ƙosai da biredi don ko karyawa ba ta yi ba ta fito. Tana isa ofis ɗin ta wuce construction room ɗin Mu'allim. Komai yana nan yadda ta bar shi. Komai yana nan yadda ta bar shi jiya, don haka ta yi playing waƙar ta, ta sa headphone, sannan ta ci gaba da zanen daga inda ta tsaya jiya. Wuraren 9:30 ta gama plan ɗin and alhamdulillah ya yi kyau babu kuskure, don haka ta cire shi daga cikin drawing board ɗin ta ajiye gefe, sannan ta je ta ci abincin da ta tsaya ta saya a hanya ɗazu kafin ta koma wurin aikinta. Ta ɗan yi ayyukan da ba za a rasa ba, sannan ta sake komawa construction room ɗin inda ta fara fidda ainihin main building ɗin. Yau ɗin ma sai 5:30 ta bar ofis ɗin, kuma alhamdulillah ta ɗan ci ƙarfin zanen don daman fidda plan ɗin ya fi ba ta wahala. Fatanta ɗaya, Allah ya sa Mu'allim ɗin ya so zanen, sannan Allah ya sa kar ya ce ta yi masa katsalandan a aikinsa. Ɓangaren su Mu'allim kuwa ba su suka baro Maiduguri ba sai da ƙarfe 2n rana ta ɗan gota kaɗan, don Daddy kanshi sai da ya kammala wasu uzure-uzurensa kafin suka kamo hanya. Ƙarfe 5 suka iso cikin garin Damaturu, yayin da suka fara ajiye Hamza kafin suka wuce gida kai tsaye. Tun da suka shigo harabar gidan Mu'azzam ke jin daɗaɗan ƙamshin abincin mahaifiyar tasa, shi ya sa ko jiran a gama gyara fakin motar bai yi ba, ya fice a motar cikin sauri ya yi cikin gida yana kiran sunan "Mami, Mami, Mami." A tsakiyar falo suka yi kicibis cike da kewan juna suka rungume juna. Mu'azzam na faɗin "Mami, I missed you" cikin sigar shagwaɓa. Shafa lallausar gashin kanshi ta yi tana "I missed you more, autana. Ya hanya? Da fatan tafiyarka an samu nasara." Ya ce "Ƙwarai ma kuwa Mami. I made them got the deal. They were very excited." Haka Daddy ma ya ƙarashe maganar yana ɗan jijjiga kanshi wanda har sai da lallausar gashin kanshi suka motsa. Hakanan murmushi na ya bayyana how happy he is about it. Still Mamin na shafa kanshi ta ce "I am proud of you, autana." A shagwaɓe ya ce "Na gode, Mami na." Daidai nan su Daddy suka shigo gidan, Mu'allim na cewa "Ka riga ni ganin Mami yau, Mu'azzam, and this is cheating." Dariya suka yi duka yayin da Mami na riƙe da hannun Mu'azzam ɗin ta ƙarasa gaban Daddy da Mu'allim ɗin ta shige tsakiyarsu tare da rungume su duka tana faɗin Welcome back, my lovely family. A tare suka ce, "Thank you, our lovely mommy." Wannan karan har da Daddy. Sai kuma suka saki dariya yayin da Mu'azzam da Mu'allim suka zuba ma Daddy idanu. Mu'allim na Daddy, "Lovely sweetheart za ka ce ba mami ba." Rankwashi Daddy ya kai mai aka yana, "Maryam, ki gane min yaran nan na zamani da rashin kunya." Mu'allim na shirin magana Yana ta iso inda suke cikin 'yar siririyar muryarta ta lanƙwashe wuyanta gefe. Sannan ta ce, "Shi ne ni aka ƙi bar ni a baya ko? Shi ne aka bar ni a baya ko?" Murmushi Mami ta yi sannan ta miƙa mata hannunta tana, "Zo 'yata, ba mantawa aka yi da ke ba." Daddy kuwa kallon yaushe a gari yake mata, yayin da Mu'azzam ko kallon inda take bai yi ba, sabida gaba ɗaya hankalinsa na kan mahaifiyarsa. Ita ma kuma Yana bata damu ba, tunda inda sabo ta saba da halin shi. Daman tun dama can hira da su bai dame shi ba, in banda gaisuwa babu abin da yake haɗa su. Gaisar da Daddy ta yi inda Mami ke faɗa ma Daddy ai ta kwana biyu a nan kafin suka ɗunguma suka yi dining area, don san Mu'azzam ya ƙi yarda a je a yi fresh up tukunnan, cewa ya shi yanzu zai ci duk abubuwan da mamin ta girka domin shi. Ai kuwa babu wanda bai taɓa ba ya ci, ya ci wancan kaɗan ya bari ya koma kan wani, haka dai har suka gama. Daren yau dai kan Mami ta sha labarin London, don Mu'azzam zaunar da ita yi, ya sa ta a gaba yana ba ta labarin duk wasu abubuwa da suka faru a can. Da wanda ya kamata ya faɗa da wanda bai kamata ba, duk sai da ya irge mata su, har ta toilet sai da ya faɗa mata sau nawa ya yi a London. Sannan ya ba ta labarin 'yan matan da suka yi ta kawo mai hari a can, ya ce, "Mami, wata wawuyar American har kiss cheeks ɗina sai da ta yi unexpectedly ina playing game a iPad ɗina. Na ji haushi sosai a ranar. And I even told Daddy to sue her for disvirgining my cheeks, sabida na san babu kyau a addinance." Sanda ya furta wannan maganganun sai da ta ji gabanta ya faɗi, hakanan ta ji tana jin haushin Daddyn ma, me yasa ya bar Mu'azzam ɗin shi kaɗai? Yanzu da yarinyar nan ta yi seducing ɗin shi shi kenan sai ta sa innocent ɗin ta yi zina? To ko tun da har abu irin haka na faruwa, an yi na farko an yi na ƙarshe. Babu wanda zai sake samunta da batun Mu'azzam zai je business trip ta yarda. Sannan maganar nan ba za ta yi shiru ba sai ta tambayi Daddy ba'asi. Duban ɗanta ta yi cike da tausayawa, hakanan duk sanda ta ji yana irin wannan ɓaramɓaramar daman kwaɓar shi take yi. Ta ce, "Mu'azzam, ba kyau faɗin irin wannan. Keep it to yourself, ka ji?" Amma hakan ba zai hana gobe ya sake wata ɓaramɓaramar ba. Yanzu ma kwaɓan nashi ta yi, ya ce, "To Mami, ba zan sake ba." Amma tabbas ta sani alƙawarin shi na yau ba zai hana ya sake gobe ba. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun saƙonnin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A yi saurare lafiya.